Akalla mutane 14 ne suka riga mu gidan gaskiya bayan wani ƙaramin jirgin sama ya yi hatsari a kusa da birnin Juba na ƙasar Sudan ta Kudu. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasar SSCAA ta bayyana wasu dalilai da ta ce su ne suka janyo mummunan hatsarin jirgin. Wannan na zuwa ne yayin da wani jirgi daban ya faɗa ƙasar Paraguay yana ɗauke da miliyon daloli wanda mutane suka wasashe. Hukumar sufurin jirgin sama ta ƙasa SSCAA ta tabbatar da cewa jirgin ya faɗi ne da nisan kilomita 20 daga kudu maso yammacin babban birnin ƙasar, wato Juba, a safiyar ranar Litinin. Jami'ai sun riga sun tura ƙungiyar bincike zuwa inda abin ya faru, amma bayan farko sun nuna cewa hatsarin ya faru ne sakamakon rashin kyawawan yanayi, in ji rahoton The Sun. Jirgin samfurin Cessna 208 Caravan ya tashi ne daga garin Yel da misalin ƙarfe 9 na safe agogon yankin, amma jami'an kula da zirga-zirga sun rasa sadarwa da shi bayan mintuna 30 da tashinsa. Takardar shaidar fasinjoji ta nuna cewa mutane 14 ne a cikin jirgin, waɗanda suka hada da matuƙin jirgi guda da fasinjoji 13, inda 12 daga cikinsu 'yan Sudan ta Kudu ne, yayin da biyu kuma 'yan ƙasar Kenya ne. Wannan na zuwa ne yayin da wani jirgin sama da ke ɗauke da daloli ya hatsari a garin Minga Guza na ƙasar Paraguay, wanda hakan ya zanyo turmutsin kwashe kuɗaɗen.